أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da shigowa a Salafi Islamic Medicine Center. Yau insha Allahu wannan cibiya mai albarka za mu yi bayani dangane da ainihin gyaran jiki, kamar yadda ainihin mata suka san wato muhimmancin gyaran jiki. Akwai matakai daban-daban da ake bi domin gyaran jiki, wanda mun yi bayanai akan wasu wato dabarun da ainihin ake bi domin gyaran jiki, wanda insha Allahu yau za mu kawo muku wata dabara kuma daban wanda da dama ainihin ba su san shi ba. Gyaran jiki yana da ainihin matukar muhimmanci ga 'ya mace. Dukkan macen da ba ta ɗauki gyaran jiki da muhimmanci ba, to babu shakka takan samu matsala a wurin aurenta. Da haka ya zanto a kodayaushe muke ba da ainihin ƙarfi zuwa ga ɓangaren su mata, iyayenmu da kanninmu da yayyenmu, domin gyara taimaka musu a wurin gyara ainihin zamantakewansu na aure. Farkon abin da za ki nema na gyaran jiki shine za ki samu ganyen lalle, a afwan, ganyen magarya. Za ki samu ganyen magarya da ainihin kuma lalle. Wa'annan guda biyu za ki hada su a wuri ɗaya, ganyen magarya da ganyen lalle, sai ki dafa, wato ki dora akan wuta ki tafasa shi, yayi zanto wannan ruwan ko wannan ainihin ruwan da kika dora akan wuta din tare da ganyen lalle da ainihin wato magarya din ya kai gwargwadon minti 10 har zuwa minti 15. Sa'an nan ki sauke, sai ki ainihin wato bari wuta ruwan ya dan huce kaɗan ta yadda za ki iya shiga cikin wannan ruwan ki zauna. Idan ya huce gwargwadon yadda za ki iya shiga cikin ruwan ki zauna, sai ki kwabe ainihin kayanki, wato ainihin wandonki, sai ki zauna a cikin wannan ruwan, tiririn ruwan ya rinka shiganki ko kuma zafin ruwan ya rinka shiganki. Wannan mataki na farko kenan yanda ainihin zaki ainihin gyara jiki. Idan kin fito daga cikin ruwa din, wannan ruwa din, bayan kin gama ainihin zama daga cikin ruwan kin fito, zaki yi tsimi. Zaki yi tsimi. Tsimin kuma wanda zaki yi shine tsimin kanamfari. Tsimin kanamfari zaki yi. Abin nufi, zaki samu kanamfarin sai ki nike shi, ki nike kanamfari din. Idan kika nike, to akwai mahaɗi kayan da zaki hada a ciki domin ki samu wannan tsimi din. Na farko zaki samu garin habbatus sauda mai kyau, mara haɗi, garin habbatus sauda. Na biyu zaki samu alkama, shi ma mai kyau, ki nike shi. Sannan na uku zaki samu garin hulba. Na hudu zaki samu garin riɗi, wato simsim kenan, garin riɗi da ki samu. Sannan na biyar za ki samu danyar shinkafa. Waɗannan abubuwa guda biyar da muka lissafa su ne za ki ainihin hada su a cikin garin kanamfari. Za ki hada su a wuri guda. Idan kika hada su sai ki nike su gabaki ɗaya wa'annan da muka yi bayani. Idan gari kika samu, to madalla. Idan kuma 'ya'yansu kika samu, sai ki nike su gabaki ɗaya. To yanzu abin da ya rage miki, za ki rinka yin kunu da wannan haɗi din, wato garin kanamfari, garin ainihin habbatus sauda, garin alkama, garin hulba, garin riɗi, Da kuma ainihin garin danyen shinkafa. Danyen shinkafan an fi son ki samu irin ta tuwo ko irin ta ainihin masa. Idan kika same su, sai ki nike su gabaki ɗaya, sai ki hada su a wuri da ki mai da su gari, ki ajiye shi. To yanzu abin da za ki rinka yi shine za ki rinka shan kunu, za ki rinka yin kunu da shi. Za ki rinka yin ainihin kunu da shi a ko da yaushe. Idan za ki sha, an fi son ki samu ki sha shi da nonon rakumi. An fi son ki sha shi da ainihin nonon rakumi ko madara ko nonon ainihin saniya. Yanda abubuwan da ake buƙata kenan. Idan wa'annan ba su samu ba, babu laifi kina iya amfani da ainihin yogurt mai kyau. Amma da za ki samu nonon rakumi ko kuma ainihin madara mai kyau irin Peak Milk ko Hollandia, zai taimaka ƙwarai da gaske. Idan ba a samu wa'annan ba, sai a yi amfani da nonon ainihin saniya ko kuma ainihin yogurt mai kyau. Wannan haɗi din da ainihin kunun da za kika yi kununsa din, wato za ki sha shi har tsawon kwana 3, babu laifi ki yi sati ɗaya kina amfani da shi. A lokacin da kike sha din, zai gyara miki jikinki ƙwarai da gaske. Za ki ga ainihin jikinki, kalan jikinki ma da kanki kina gan kina sheƙi. Sannan za ki ji alaman jikinki ni'ima ma ya ainihin ta zubo miki. Babu laifi a lokacin da kike yin wannan, kike amfani da wannan haɗi din, za ki iya samun man hulba. Man hulba din sai ki dan ɗora shi akan wuta idan dan ɗumi haka da safe ko kuma da daddare idan za ki kwanta, sai ki ɗauko wannan wato hulba din ki dan dumama shi idan dan dumi-dumi haka din, sai ki shafa shi akan nononki. Da safe idan kika sha, za ki kuma ɗauko hulba din ki dan dumama shi, ki sake shafa shi akan nonuwan naki. To a lokacin da fatar jikinki gabaki da yake gyaruwa din, a lokacin kuma daidai wannan lokacin kuma yana ƙara ainihin girman nono da izinin Allah. Sannan yana ƙara ni'ima. Wannan aikin suna da yawa ƙwarai da gaske. Abubuwan da muka ambata su ne ainihin na farko, za ki samu lalle da magarya, ki tafasa su minti 10 zuwa minti 15, sai ki sauke. Idan ya dan huce, ki shiga cikin wannan ruwan ki zauna, zafin ya shige ki. Idan kika fito daga cikin ruwan, abubuwa kusan guda biyar zuwa shida ake buƙata gare ki. Na farko, garin kanamfari da muka yi bayani a baya. Sannan na biyu, za ki samu garin habba. Na uku, za ki samu garin alkama. Na huɗu, za ki samu garin hulba. Na biyar, za ki samu garin riɗi. Na shida, za ki samu danyen shinkafa. Wa'annan su ne abubuwan da za ki hada su, wato ki yi kunu da shi kina sha. Za ki iya ɗeban ainihin cokali 3 gwargwadon wanda za ki sha, sai ki yi ainihin kununsa. Ki ɗauko ainihin garin madaran, a ruwan madaran, wato ainihin ko Peak Milk ko Hollandia, ko kuma idan kin samu nonon rakumin ko kuma na saniya din, duk wanda kika samu babu laifi kina sha. Sannan na ƙarshe, kina amfani da garin wato man hulba mai kyau kina shafa akan nononki. Zai gyara miki jikinki ne completely, zai gyara miki ba tare da ainihin kin samu matsala a wani ɓangare ba. Wannan shine abin da wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center muka tanada muku. Kada mu manta, wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center muna fitar da mayuka daban-daban. Akwai Vaseline, akwai skin lightening cream, akwai best acne and pimple cream, wato na gyaran fuska ke, na kurajen fuska. Muna da ainihin ɓangaren maza, Sexman long timer muna da shi, wanda wannan cibiya mai albarka muka fitar da shi. Bangaren man gashi mun fitar da shi, wato ainihin super hair cream. Dukkan waɗanda suke buƙatar ainihin wato su ainihin suna buƙatar su fara ainihin business ko kasuwanci, suna iya tuntuban mu akan duk abin da suke buƙata Mu ba su shi akan sari. Waɗanda suke buƙata tare da sticker mu, muna iya manna musu sticker ɗinmu bisa ga irin yarjejeniya da muka yi da su. Idan suna bukatan tasu sticker, za su iya tuntuɓar mu, mu haɗa musu kuma fitar musu da irin abin da suke buƙata, sai su manna ainihin sticker da kansu. Wannan cibiya bata saya nan ba, muna yin ruqya a wannan cibiya mai albarka a Salafi Islamic Medicine Center. Sannan muna fitar da magunguna da suka shafi na iskokai da na sihiri da sauransu. Bayan nan muna da magunguna da suka shafi na basir mai tsiro, maganin sanyi da sauransu. Da haka ƙofar mu a buɗe take ga dukkan waɗanda suke buƙatar tattaunawa da mu. Ga nambar mu a baya, sannan za ku gan shi kuma akan screen. Videos dinmu sama da ainihin 100 suna a YouTube. Ga waɗanda suke buƙatar ƙarin bayani, suna iya shiga wato wannan, wato YouTube, su rubuta a Salafi Islamic Medicine Center. Za su samu videos dinmu wanda muka yi bayani daban-daban na ƙarin nono, na ƙarin ni'ima da sauransu, za su samu. Sannan muna da website wanda za ku gan shi akan screen a Salafi Islamic Medicine Center blog.com, blogspot.com, wanda za ku gan shi akan screen insha Allahu. Sannan muna nan akan Facebook, muna nan akan Instagram, muna nan akan Twitter, duk wa'annan muna nan akan Telegram, duk wa'annan za ku same mu akai. Da haka ƙofar mu a buɗe take kamar yadda muka yi bayani ga masu bukatan wato kasuwanci da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.